So shi ma kana yawan son shi haka, shi ma yana kan ɗan rage maka ƙarfin shi kansa haƙorin. Wasu element daga cikin haƙorin sukan ɗan fita, ya zamanto haƙorin shi ma ya zama ya yi weak, cewar ba zai baya samun wannan kariyar da zaka iya zai iya tare wani abu daga ciki. Halayya ta ka buɗe haƙori, ka buɗe ma'ana lemo, kwalaban lemo, ka ce za ka buɗe da bakinka, ko ka ce za ka riƙe wata ƙusa ka murɗa da bakinka, ko dai wani abu hard object haka da za ka iya sa. Me yake jawo kuɗa ta haƙori, wato sensitivity, tooth sensitivity? So ala halin abubuwan da suke jawo mutum ya ji bakinsa, haƙoransa suna kuɗa, wani zai ce ina wanke bakina akai akai, wani kuma ya ce ina zuwa ganin likita, wani ya ce ina cin abincin da aka ce mu ringa ci, musamman kamar 'ya'yan itatuwa lokacin da mutum zai je ya kwanta. Amma duka duka da haka mutum in ya sha ruwan sanyi zai ji bakinsa yana kuɗa, ko kuma in ya sha ruwan zafi zai ji bakinsa ma yana yin kuɗa, ko kuma wani ya ce idan iska ma ta shiga shi ma zai ji bakinsa yana kuɗa. So abubuwan da suke jawo wannan suna da ɗan yawa gaskiya. Wasu yayin da kake brush naka, wajen yin burushi shi ma yakan, idan baka yin sa daidai, shi ma yakan jawo a samu wata mafaka da zai iya buɗewa a haƙorinka, inda iska in ta taɓa ko ruwan zafi ko ruwan sanyi zai iya sa ka ji wannan kuɗa ɗin. Na biyu kuma, idan akwai wata cuta a cikin haƙorinka wacce ita ma in ta samu haƙorin nan za ta iya sa wani sassan jikin haƙorin, wani ɗan ɓangare daga cikin haƙorin shi ma zai iya fita, wanda akwai sassa na daga shi, shi ma in ya zo ya taɓa shi, shi ma za ka iya samun wannan kuɗa ɗin. Sannan kuma sai wasu daga cikin abubuwa kamar rami na haƙori, shi ma kamar ciwo shi kansa na dasashi, shi ma in akwai irin wannan abubuwan duka sukan iya jawo kuɗa. Sannan akwai abun da kuma mutum ba zai iya karewa daga shi ba, shine kamar wata cuta ta haddasa wannan abun, ko kuma age haka, shekaru, duk wannan abu ne wanda ba za a iya tsaye da shi ba. Lokaci yayi da yawa akan samu irin wannan samun kuɗa na haƙori ɗin nan. So bari mu ɗauki yadda ake shi kansa, yadda burushi yake jawo ita kuɗa ta haƙori. Mun faɗa a wasu topic da muka yi a baya yadda ake yin brush, mun nuna yadda ake brush da shi kansa kalar brush ɗin, da shi kansa kuma makilin, wato man goge haƙorin da ake yin brush da shi. So yayin da shi ma idan kana yin sa ba daidai ba, yayin da muka duba cewar akwai naman dasashi wanda yake tasowa ya rufe iya wuyan haƙori. So yayin da kana yin brush ba daidai ba, in kana yin wannan burushin ba daidai ba, kana gurzawa, kana gurzawa, kana gurzawa, to wannan naman dasashin da yake a wuyan haƙorin shi ma, yayin da kake ciccire wannan ɗan ligament ɗin da yake attaching, tunda akwai yan jijiyoyi ƙanana wanda suka yi attaching suke kawo shi kansa haƙorin abinci da nutrient haka da zai ke gina kansa shi ma. So yayin da kake wannan burushin ba daidai ba, yayin da ka zo kana gogewa, kana gogewa, lokacin da ka ciwo wannan gum ɗin ciwo a haƙorinka, to in ya tashi shi kuma dawowa ya warke, ba zai dawo inda yake dawo ba. Saboda me? Saboda ka ciccire wannan naman dasashi. In ya tashi zai warke, zai janye jikinsa, zai matse, wato zai yi shrinking haka ya sauko ƙasa. So wuyan haƙorin da yake dama can a ciki, wanda gum ɗin ne nan ya rufe shi, ya samu ya rufe shi. So idan ya fito, to wannan halitta ita kanta ba a son ta fito waje. To kuma wannan yanayin brushing da kake yi, ta iya yiwa method ɗin da kake yi, ya gudanar da kake brush ɗin, ko kuma shi kansa brush ɗin da kake amfani da shi yana da tauri. Kamar tun da yadda muka faɗa a baya, brush kala uku ne: akwai mai laushi, akwai wanda yake tsaka-tsaki, sannan akwai mai tauri. So in kai amfani da shi wannan mai tauri ɗin, so yana da ƙarfin da zai iya jijji maka ciwo. So in ya tashi ciccire wannan ligament ɗin, wannan gum ɗin zai zamanto ya janye, sai wuyan haƙorin ya fito. Yayin da ka zo shan ruwa, zaka ji in ruwan ya taɓa wannan wuyan haƙorin da yake a ciki ya fito, to dole zaka samu wannan kuɗa ta haƙori ɗin. So mun nuna a baya cewar yadda za ka yi brush da irin kalar da yadda ka yi brush ɗin, da yadda za ka yi shi, da kuma a lokacin da ya kamata ka yi shi. Sai na biyu, kamar da masu misali kamar halayya ta ka buɗe haƙori, ka buɗe ma'ana lemo, kwalaban lemo, ka ce za ka buɗe da bakinka, ko ka ce za ka riƙe wata ƙusa ka murɗa da bakinka.
Ko dai wani abu hard object haka da zaka iya sa a bakinka, yayin da kake amfani da shi zai iya ɗan ɓantare wani part na jikin wannan haƙorin. To yayin da ya ɓantare wannan abun, shi dama haƙori hawan hawa ne, shi ma akwai inda yake da ƙarfi, akwai inda yake ba shi da ƙarfi, akwai inda yake kuma shi ma ba ma shi bai kai wannan ƙarfin ba. To yayin da wajen mai ƙarfin ya fita daga jikin wannan haƙorin, so shi ma za a iya samu idan ruwan sanyi ya taɓa wannan wajen da ya ɓantare yayin da kake wannan abun kake, yayin da ya taɓa shi ma za ka iya samun kuɗa. Saboda me? Saboda wannan hawa na farkon ya fita, shi wannan yake da ƙarfi yake ba shi kariya. To in ya ɓalgace, sai hawa na biyu. Wannan hawa na biyu is so sensitive saboda yana kusa da inda jijiyar haƙorin take. Shi ma yayin da ka saka ruwan sanyi ko ruwan zafi ko iska ta taɓa wajen, mutum zai ringa samun wannan kuɗa ɗin. Sai masu irin shan irin aka lemu haka wanda yake da acidic a ciki ko lemon tsami haka, so shi ma kana yawan son shi haka, shi ma yana kan ɗan rage maka ƙarfin shi kansa haƙorin. Wasu element daga cikin haƙorin sukan ɗan fita, ya zamanto haƙorin shi ma ya zama ya yi weak, cewar ba zai baya samun wannan kariyar da zaka iya zai iya tare wani abu daga ciki. To shi ma in har kana amfani da shi, shi ma zai jawo maka ragowar ƙarfin haƙorin, ya kasance shi ma in ka sha abu ko ka ci wani abu, shi ma za ka iya samun wannan kuɗa ɗin. Sai wani abu da muke kira kamar attrition. Shi ma attrition shine akwai yanayi na abinci da ake ci, misali kamar mutanen gabashin Najeriya haka, wajen su Maiduguri zuwa, sukan iya samun wani abinci, akwai wani fluoride da ake samu a ƙasa. So idan wannan abin ya yi yawa, so mutane sukan iya cin sa a abinci da ruwansu da waye. To shi ma yakan jawo ya a ce wannan element ɗin na haƙorin wanda yake ginawa ɗin ya kasance haƙorin yana su ga yana ɓalgacewa da kansa da kansa. Saboda me? Saboda wannan abin sinadarin da yake sa kawo ƙarfin haƙorin shi kansa shi ma ya fita, saboda samun wannan excess na wannan sinadarin da ake treatment na ruwa da shi sun sa shi yayi yawa a jikinsu.